Sallah ta daren yau, wato 12 ga watan Ramadan kenan. 12 ga watan Ramadan. Sallar da ake yi a wannan dare, wato wadda za a yi anjima kenan, ita ce muke tafe da bayaninta a wannan bidiyo. Allah ya datar da mu da alkhairan cikin Ramadana, ya biya mana buƙatunmu, albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A sallar daren yau, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallar daren yau, wato 12 ga watan Ramadan, wadda za a yi anjima, raka'a biyu ce. Eh, raka'a biyu ce, sallama ɗaya. To amma me ake karantawa? Abinda ake karantawa a kowace raka'a bayan Fatiha, ƙul huwallahu ake karantawa ƙafa biyar. Ƙul huwallahu ƙafa biyar. Wato za ku ga yawancin sallolin nan ƙul huwallahu tana fitowa saboda falalarta. Baya ga haka kuma, ita duk ƙafa ɗaya in ka yi ta ka yi izu 20, za a baka ladan izu 20. To shi kuma watan Ramadan watan Alƙur'ani. So kaga in baka samu damar karanta Ƙur'ani sosai ba yadda ya kamata, ko kuma baka da ƙarfin iya sauka daga farko, to kaga kana samun falalar sauka ta hanyar yawan karanta ƙul huwallahu. Saboda haka ƙul huwallahu ahad ƙafa biyar a kowace raka'a. To bayan an idar, abin da za a karanta shine ya samadu. Ya samadu, mun ba da aikin ya samadu kun fayakun kan biyan buƙatu. I think so, a ataƙid kenan, ina tunanin adadin ko 3,333. Akwai wanda yake a wannan makarantar tamu ya ga ajaibu na wannan aikin sosai. Wata rana ya ce bari ya buga aikin da niyyar kawai a kawo wuta. To da ke shi kun san aiki abin da yake so yaƙini yake so da ƙarfin tasdiki. Allah ya sa yaƙininsa ya kai maleji a lokacin ya buga shi, wallahi sai aka kawo wutar. Wannan ya samadu kun fayakun ɗin yana da ƙarfi. Akwai aikin ya Allahu Samad wanda yana nan shi ma ƙafa 100,000 ɗin nan, yana da ƙarfi wajen tasrifi. In adadin ya ma yawa, ka tara mutane ka yi musu alheri, ka zauna ku yi kan buƙatunka, sai ka ga buƙatu sun motsa da izinin Allah. So ya samadu, ya samadu ƙafa 100 za a karanta bayan an idar da wannan sallah. Allah ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.